Ke daga na ce ina son ki zaki min irin wannan marin haka?
San bari in faɗa maka, ni a duniya ta ba abin da na tsana ban da soyayya. Kuma daga ranar da ka ƙara kuskure irin haka, abin da zan maka sai ya fi haka.
Zan ɗau mataki akan ki, na san abin da zan miki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na wuni baba. Na'am. Yawa. Wallahi kasuwa nake so in je. Baba ne ya fa?
Habib tun ɗazu dai da ya fita, ban san inda ya tafi ba, har yanzu bai dawo ba.
To, sai an jima.
Aisha, to in tambaye ki kuwa. Menene alaƙar ki da Habib kuwa?
Ka san yayana ne fa.
Haba Aisha, a ce duk gidan nan ba wanda kika damu da shi sai Habib. In akwai wata magana ki gaya min magana. Shikenan, na fahimci abin da yake nufi. A dawo lafiya.
To, sai an jima. Mhm.
Baba, ba wannan bane aka ce iya mun wannan.
Kai, shi ne?
Ne ma.
Ba shi aiki. Kai ne an ka ce kaga Ummi tana kallon ta ko?
Ni na mata.
Eh? Ba na ji an ce ka ce kana son ta ba?
Ni ban ce ina son ta ba. Kawai cewa ne fa tana burge ni.
Kai, na burge ka?
Har da maimaitawa.
Ke ma ta oga ake cewa tana burge ka?
Kai, amma dai rashin mutuncin kama yayi yawa. Kai, duk da ka ƙara ganin Ummi ka ce kana son ta ko tana burge ka, wallahi sai na maka rashin mutuncin da ba za ka ƙara ganin irinsa ba. Kai ne ma kai ka ma rena mutane da hankali. Kuma tsaya ka ji, ka ci arzikin yau Juma'a ne, shi yasa kawai mun haƙyale ka. Amma ba dan yau Juma'a ba, gaskiya da sai ka ga abin da ba za ka taɓa gani ba. Kai!
Oga, ka bari mu maza kai wani aka ce daga nan mana. Kai ma aiki kai. Allah da na mai bakin aiki wurin nan fa. Allah.
Kawai ka ɗaga mai ƙafa kawai, a haɗe wani lokaci.
Kuna ji ko? Wannan shine hukuncin duk wanda ya zo yamma Ummi magana. Kuna ji?
Ok baba.
Don haka mu ƙarasa kawai.
Wannan haka.
Ba matsala oga, don Ummi taka ce, kai kuma na Allah ne.
A mazaje, maza labari. Ya gari. Ya aiki daga na aka yi maza.
Kai tsaya, yau ba wannan magana ce ba. Wani za a yi wa rashin mutunci a nan garin?
Waye taɓa ka maza? Wace ce waye?
Wai yarinyar Husna, wai saboda na ce ina son ta, wani za ta kwaɗa a mari. Yarinyar ni za ta mara, ka dube ni fa.
Mari maza. Mari.
Eh mana, ni za ta mara.
Da kanka mari. Ai Samiya?
Wannan yarinyar Husna.
Gaskiya ai Samiya ba su da mutunci. Mari maza. Mari. A bayar nan ka tafi su. Ka koya mata hankali.
Sai na mata rashin mutunci wannan yarinyar. Sai na wulaƙanta ta. Sai na mata rashin mutuncin da ba za ta manta da ni ba.
Ni ba dai faɗi ya kai.
Ba zan mata fyaɗe ba, amma zan mata rashin mutuncin da sai ta shekara 20 bata manta ko ni waye ba.
Me ka ci? Haka ƙale ta. Haka ba sa.
Zan wuce na.
Islamiya, ɗau mataki a kanta maza. Ba har da gayu ma Islamiyya suke mari? Yaran nan ba su da mutunci. Kura.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jimamin lamarin nan.
Kai, awa da matsala ba rayuwar nan fa, in ba haka ba Allah ya tsina.
Maza, Allah zai biya.
A kai uwa. Abokina, aka yi ne to wai.
Haka ne to na kare ku haka.
Wallahi muna cikin jimamin lamarin nan ne, wa yaran nan ne nake gaya ma kawai Bala ya je taɓa mana Aliyu, ya ga kawai daga ya ga wata baby kawai fa yana son yariyar kawai ya ne wai kawai ya kama shi yana da kansa.
Kaman ya?
Bari kawai abinda muke kawai mun zauna nan ne shawarin muke yi kai mun fa.
Amma kuma ne sai ku zo ku zauna haka ba.
Babu na ka san ma wani abu wai kamar yaran nan Aliyu ne zai taɓa mana Bala. To na rantsi mai busa mara ko in dai zai hauro area ta, wallahi Allah yana aikata shi, wallahi Allah wallahi.
Ka gane?
Ni kai wai ka san bana jira fa kawai wannan yaron fa mu ɗau mataki a kansa ba ne ba. Saboda ka san ko wancan lokacin aka yi mana fa irin game ɗin nan fa.
Ka gane?
Sai kan wata baby wai iya ne kuma zai ce wai zai wa Bala abin nan.
Gaskiya ba za mu
Ina son ka gane ne, ka gane, kawai ku bari za mu ba a hankala ne, ka gane? Za mu yi masa shigan ɓauna ne, ka gane, kawai za mu kama shi ne a lokacin da bai yi tunani ba.
Ba wai dan magana wai kawai ina baka girma ba, amma ka san ba da aka buga na tuni na fuka fuka fa na buga ta an kwashe fa.
Eh, haka ne, Eh, to ai ba haka za a yi ba kawai.
Saboda ni ban san wani kullewan kai ya zai zo ya mana irin wannan.
Eh, kawai ka gane.
Kuma abin nan an yi zama tun wancan lokacin mun gaya mai daina ma irin wannan fa.
Yawwa, guda biyu kawai ba komai, za mu kama shi a lokacin da bai yi tunani
Abokina, kai fa shaida ne ba ka san ni ban da kyau wallahi Allah.
To kuma kai ma ai ka san waye ni kai ma ai.
Allah wallahi. Aliyu ma guda nawa yake Allah na. Guda ma nawa yake ma Aliyu Allah na.
Kai ma ai ka sani ni din ma ba mai barin ta kwana bane.
Allah wallahi. Ya
Kawai dai a yadda ta zo haka za a bi ta, ko ba haka ba?
Shikenan abokina, ka shawara mai kyau inda rabbana abokina.
Yawo ya ba wa Kawai yanda ya kamata dai za mu haɗa.
Ba haka ba. Za mu kawai, eh, za mu yi waya da kai duk ma abin da ya kama ai za a yi.
Ni ma dan tafi kada mareci.
Yau ya aka yi ne wai?
Normal ne, ni ma sa ta nake.
Ni ba yaron na Aliyu ba ƙarya ne fa wallahi, yana rofan sa wallahi.
Bari kawai.
Allah wallahi. Shi ya sani dai ke rena yau za gona yau za ga mi.
Wala bai kyauta mana.
Kan wata banza bai zai rena mana hankali. Kurin barin sa ta abokina iya wuya mu ja mai kurin.
Za mu haɗu.
Ya wuya.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Barka da zuwa shalilina. Ya kike, ya aiki, ya ibada?
Lafiya lau.
Ya su Umma da Abba?
Suna lafiya.
To yayi kyau.
Dama ba ina son tambaye ka akan wani magana.
Ka wata mi kenan?
An ce min ka je ka da kasu Bala.
Bala kuma?
Eh, akan me?
Akan ki ne Ummi.
A kaina kuma?
Eh.
To me ya faru?
Saboda ina kishin ki ne Ummi.
Kishi na?
Eh.
Ba dan Allah a kiyaye.
Kar ki damu. Amma Ummi, gaskiya ban san irin adadin ƙaunar da nake miki ba Ummi. Saboda gaskiya roƙon da nake yi kullum safe, dare da rana, Allah ya bani ke Ummi. Gaskiya ba na son wani ko kaɗan in ji yana faɗan zan rasa ki Ummi. Domin ke jigon raina ce.
To haba, ni zan shige cikin gida saboda ina da aikin yi.
To saboda ni?
Saboda ina da aikin yi.
Haba Ummi, san zuciyata da ke ta kasance. In babu ke za ta makance. Rayuwata kuma za ta yi ta ƙunci.
To haba, ni dai zan shige ciki.
Da wuri-wuri haka?
Da wuri.
Hmm? To, ni ma ina da wani uzuri, ina son in je masallaci. Amma duk da haka Akwai wata magana da nake son in gaya maki.
Ina ji.
Zuwa anjima kaɗan za mu ɗan shiga gari mu ɗan zagaya.
To na ji, ba matsala.
Ba matsala ko?
Ba matsala. Sai an jima.
Ce yayi kyau.
Wani manzo ne ya kama min zuciya ta da sauri ya zanna faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum al'ummar ƙasa Najeriya. Yau kuna tare da Nasiha Film Production Sabo Ibadan tare da sabuwar hanyar su ta tallata muku kasuwancinku a ƙasa baki ɗaya. Kai ba mu tsaya a nan kaɗai ba, ina ma'aurata ko kuma masu son waƙoƙin suna ko kuma na birthday ɗin 'ya'yansu. Haka kuma ba mu bar 'yan siyasa a baya ba domin tallata ɗan siyasa ko kuma waƙoƙi na sarauta. Ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Haka kuma kuna iya ɗaukar ɗan wasan Nasiha Film Production domin nishaɗantar da ku a wajen taron bikinku ko suna. Ga masu buƙatar kayan DJ, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Ina mata da maza masu ƙananan kasuwanci na cikin gida, ku zo Nasiha Film Production domin tallata kasuwancinku. Ina masu sanya bidiyon waƙoƙinsu ko na comedy ko taron biki, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Domin neman ƙarin bayani, ku nema mu a lambar waya kamar haka: 09033191904. Sannan ku sani, Nasiha ta ku ce, mu mata mu ce, sai mun gan ku.
Mu ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, duka mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin ango amarya, ango amarya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.
A presentation from Nasiha Enterprises Sabo Ibadan.
Khadija 'yan mata, sannu Khadija gimbiyar mata. Kin zarta 'yan mata, gane gaban ki karki munya wa Khadija to.
Khadija 'yan mata, gani Khadija gimbiyar mata. Nazarta 'yan mata, gani gaban ka bani maya wa Khadija to. Khadija 'yan mata, sannu Khadija gimbiyar mata. Kin zarta 'yan mata, gaya gaban ki karki manya wa Khadija to.
Khadija! Ko Khadija, ɗan ƙanƙanin wannan abu da wani kawai ɗan ƙanƙani ba ko minti ɗaya, haba Khadija.
Oh Allah, wai mai nauka ne ka takura min dan Allah? Wai mai nama ne? Wani kaɗai na ƙauyen nan ne wai?
A Hamza.
Ma abota kallon fina-finan Hausa ko ma abota sari a kasuwa, ku zo gana ku sabo daga kamfanin fina-finan Hausa, wato Nasiha Film Production Sabo Ibadan.
Kai nake so Usama, ba Munir ba.
Dakata Khadija, ina so ki san cewar Munir ɗan uwana ne, kuma ba zan iya cin amanarsa ba.
Haka ne ma, dan uwa ya ɗauke shi ba masoyi ba. Kai zuciyata take.
Kamfanin Bibile da suke faɗakarwa a samsam babu kasala. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum Hajiya.
Wa alaiki salam, ni ba Hajiya bace, sai dai ko kai ne Alhaji.
Ina za ki je haka ke tsaye a cikin rana?
Sama zan je.
Sama kuma? Kin ga ki yi haƙuri ki gaya min inda za ki je domin na rage miki hanya.
Kaga, da akwai wacce nake jira a nan.
Kawai ki yarda da soyayya ta, domin ke ce mahaɗiyar rayuwa ta.
Ya mata ciki ya
Ciki?
Tare da sabon shirinsu mai suna Kuskure Na, shirin da yake ɗauke da soyayya.
Usama, saurara ka ji ƙudirina da na yi a kanka. Na tsara soyayya da na shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun mabota kallon fina-finan Hausa. Sabon shirinmu mai suna Kuskure Na.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku a sha kallo lafiya.
Kurman san da kike min ya sani a wani hali zo ki faɗa.
Assalamu alaikum.
Ha, wa alaikum salam, abi da ka ina?
Ibrahim, wallahi daga gida nake, na zo dama an gan ku ne kawai. Amma lafiya kuna kan kana farin ciki.
Allah ya bi daɗi nake ji.
Daɗi ne me kenan, Ibrahim?
Yarinyar da nake baka labari, Islam, yarinyar ta yi ne asali ne. Habib, ina son yarinyar ne.
Wallahi Ibrahim, ya kamata a ce ka canja. Kai kenan babba ka da wani buri in ban da mata mata, a ce yau ka yi batun wannan, gobe ka yi batun wannan, yanzu gashi wata yarinya ma ka nemo wai Islam.
Habib, ina so ka ganewa cewa rayuwar nan ta yanzu dole har ka sai ka ɗan riƙa haɗawa da ka gane, Habib.
Wannan ba gaskiya ba ne, Ibrahim. Ibrahim, wallahi ya kamata a ce ka zauna ka nutsu. Ka nemi ilimi ya fi duk wannan neman 'yan matan. Tunda ilimi shine komai.
Haka ne, to Habib, zan gwada.
Gaskiya Ibrahim, ya kamata a ce ka aje batun 'yan matan nan. 'Yan mata, 'yan mata, 'yan mata, kowace da ta samu abin da za ta samu, gudun ka za ta ƙyale ka. Kai yanzu ba tashi aure kai ba, balle ka ce wai eh ai ka tashi ne shiri kake. Kawai yaudarar juna ce wannan abin.
Habib, ina so ka san cewar yanzu harkar nan da ake yanzu wayewa ake ƙara yi. Harkar komai za ka yi dole sai da su.
Ibrahim kenan. Wato Ibrahim, kana nufin ban waye ba. Ta Ibrahim, gan nake duk wani wayewa bayan ilimi ne. Mutum mai ilimi shi kaɗai ne wayayye, Ibrahim. Tun da kaga misali kamar ni, in ka duba ni yanzu haka, iyayena talakawa ne. Dogaran su a kaina ne. Burinsu in zama wani babban mutum, in yi karatu in zama babban mutum ta yadda zan iya taimaka musu. Ka kuma in na yi karatun nan zan zama hakan. Amma kai Ibrahim, yanda kake wannan soyayyar, me za ka zama a ɓangaren soyayya? Me ribar ka?
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya maganar nan da kai mun zan tsaya in yi tunani akan wannan magana, akan wannan magana.
Ya kamata Wallahi.
Gaskiya ne. Yasa nake da son ka mutum yana zo mu zauna, zo ka zauna wallahi ayi Allah ina son ka.
Ibrahim, Wallahi ba zan samu zama ba. Saboda dalilin da yasa shine cewa baba ne kawai zan zo kasuwa ne in gan ku. To muna san da zarar na daɗe na fi mintunan da na ɗiba wajen baba, wallahi baba faɗa zai ta mun. In ka san baba bai da wata damuwa in ban da in zauna in karatu. To kaga dan haka bari in sauri in koma dan kai ya ganni na dawo da wuri, kai ya tsaya yana mun faɗa. Shine Ibrahim.
Gaskiya ne. Okay, to shikenan. Sai na ƙara so ni ma ina nan zuwa.
To ba matsala, Ibrahim.
Ka je ka ga mun da su. Gaskiya wannan ba zai wayo. Kai kenan baka da wani aiki, karatu karatu karatu. Za ka ci karatu ne? A ko da wani lokaci kai dai karatu karatu karatu. Ha ba. Nan ba zai waye, wannan ba zai waye ba.
A waya garin nan ne kai yaran nan fa yanzu ba gari eh.
Yaron nan fa nake gaya ma Aliyu, shi da bebin nan fa ga sanan sun buɗo ta area mu, yariyar nan kuma ga sanan na ga su kuma.
Allah mutumina.
Kawai mu afka masa.
Eh, mu afka mai don.
Laƙabina shine Zunzun. Duniya a hannunmu take. Ban taɓa neman wani abu na rasa shi ba. Ina fatan ke ma za ki bani haɗin kai. Ki amshi soyayyata domin za ki huta.
Sai dai ina da tsari akan mijin da zan aura. Na farko, sai ya kasance malami. Idan ba malami ba, ko ya kasance ɗalibin ilimi. Wanda ina ka baro karatu, ina za ka karatu. Sai kuma yana kula da iyayensa, don na san zai kula da ni.
Salamu alaikum. Mama, ga maganin na samu. Mama, wallahi na je ina ta neman mutane su bani rancen kuɗi ko kuma su siya min maganin, kowa ya ƙi. Sai na je shagon wani mutumi na samu ya ba haɗa min maganin, amma ban bashi kuɗi ba, na an na gudu.
Maida shi, in ya ce ya baka, da ka kawo mai kuɗin daga baya da bambanci.
Kai ne Habib?
Eh, ni ne Habib.
Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan ke gabatar muku da sabon shirin su mai suna Kurman So.
Ke ba ma ke kaɗai ba, har iyayenki za su huta, domin daga ganinki 'yar mutsiyata ce.
Ni na fi ƙarfinka da kai da dukiyar da ubanka ya tara maka.
Kurman So.
A presentation from Nasiha Enterprises Sabo Ibadan.
Khadija 'yan mata, sannu Khadija gimbiyar mata. Kin zarta 'yan mata, gane gaban ki karki munya wa Khadija tu.
Khadija 'yan mata, gani Khadija gimbiyar mata. Nazarta 'yan mata, gani gaban ka bani maya wa Khadija tu. Khadija 'yan mata, sannu Khadija gimbiyar mata. Kin zarta 'yan mata, gaya gaban ki karki manya wa Khadija tu.
Khadija! Ko Khadija, dan kankanin wannan abu da wani kawai dan kankani ba ko minti ɗaya, haba Khadija.
Bawan Allah, wai mai nauka ne ka takura min dan Allah? Wai mai nama ne? Wani kaɗai na ƙauyen nan ne wai?
Ya ma abota kallon fina-finan Hausa ko ma abota sari a kasuwa, ku zo gana ku sabo daga kamfanin fina-finan Hausa, wato Nasiha Film Production, Sabo Ibadan.
Kai nake so Usama, ba Munir ba.
Dakata Khadija, ina so ki san cewar Munir ɗan uwana ne, kuma ba zan iya cin amanarsa ba.
Haka ne ma, dan uwa ya ɗauke shi ba masoyi ba. Kai zuciyata take.
Kamfanin fim ne da suke faɗakarwa a samsam babu kasala. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum, Hajiya.
Wa alaiki salam, ni ba hajiya bace, sai dai ko kai ne Alhaji.
Ina zaki je haka ke tsaye a cikin rana?
Sama zan je.
Sama kuma? Kin ga ki yi haƙuri ki gaya min inda zaki je domin na rage miki hanya.
Kaga, da akwai wacce nake jira a nan.
Kawai ki yarda da soyayyata, domin ke ce mahaɗiyar rayuwa ta.
Ya mata ciki ya
Ciki?
Tare da sabon shirinsu mai suna Kuskure Na, shirin da yake ɗauke da soyayya.
Usama, saurara ka ji ƙudirina da na yi a kanka. Na tsara soyayya da na shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun mabota kallon fina-finan Hausa. Sabon shirinmu mai suna Kuskure Na. Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun ganku a shakan lafiya.
Da kike min ya sani a wani hali, zo ki faɗa min ki cire.
Ma ka ji tsoron sa, dan shekaran jiya ma na ji ya kusa kashe mutum Yarinyar nan wallahi.
Kan Allah ne. Lalle wannan
Wallahi Allah na maka tsoron shi. Gwara ka dina, gwara ka wuce ka je.
Gaskiya na gode fa.
Ka wuce baba.
Na gode.
A'a dai baba, na zaman ka huta baba, ka iya ka huta baba. An fito zagayawa da mutumiyar kenan.
Goje kenan. Mun fito mu ɗan zagaye gari ne, saboda hakan ya kasance jan kunne ga mutane. Ka san ban da wasa, sai dai cika aiki.
Sai dai an gaya wani baba. A'a dai baba. Ciwa ke baba.
Sai da ruwa.
Baba, lafiya dai baba.
Wa alaikum salam.
Baba, ina cikin
Eh, ni na aika a kirawo ka akan matsalolin da suke faruwa a unguwan nan, duk ina sane da su. Kowanne na san da shi, na san kuma irin ta'addancin da ake a unguwan nan. Ana shaye-shaye, suna sace-sace, suna ta'addanci da rashin jin magana. Ina son ku tabbatar ma da iyayensu akan cewa zan kafa matakan tsaro akan wannan abun. Zan sa doka, zan kuma kawo ma'aikata wanda yake duk iyaye 'ya'yan da suka shiga cikin wannan matsalar babu abin da ya shafe ni, ni na sa ba wani ne ya sa ba. Duk wanda bai kama kansa ba, bai duba 'ya'yansa ba, ya gaya masa matsalar da ake ciki, abin da na kafa doka, ya tabbatar da cewa to zai samu kansa a cikin halin da bai zato bai tsammani ba. Don zan tura ma'aikata da kowa da kowa a fita a yi shela a gaya ma kowa da kowa a cikin unguwar nan. Duk iyayen 'yan unguwar nan kowa ya kira ɗansa ya ja mai kunne akan shaye-shaye, sace-sace, ta'addanci. Abin da ya sa na kira ka kenan. Yanzu nake so a je a sanar da kowa da kowa saboda kowa ya san halin da ake ciki. Kar mutum ya dawo ya ce bai san abin da ake ciki ba, gashi nan. Allah ya ba da sa'a.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, Ibrahim.
Ahmad.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau. Na mutum fa.
Habib? Haba Ibrahim. Kama ka san cewa ba ka samu Habib wannan lokacin a yanzu. Lafiya ne.
Kawai san cewa zan same shi a nan ne yasa na biyo ta gurin.
Ai yanzu lokacin karatun Habib ne. Kai ma ka san wannan time din.
Ok, to shikenan, bari na je gidan nasu.
A kar ka je gida, dan kuka je gida ba fa zai bari ka same shi ba wata magana wallahi.
Kai.
Lafiya ne ko?
Lafiya gaskiya. Gaskiya mahaifin Habibu nan ya fiye takura masa akan karatun nan. Hawa. Karatu karatu da wani lokaci kar ka manta Ahmad. Cewar mutane ga su nan masu karatun da dama. An yi karatun babu aikin yi. Sana'a ya kamata yi yanzu gaskiya da gaskiya.
Ibrahim kenan.
Hawa.
Ba ma iya Habib ba, na sha jaraba maganar nan a wajen baba. Na sa in je in samu baba akan magana Habib, ya kamata a ce ya kama sana'a komai ƴar kankantar ta.
Amma baba ya ki bani dama akan haka.
Gaskiya dai suna cewa bari yanzu, amma to wai zai ci karatu ne ma?
Ibrahim, bayan mun koma gida, in na tashi daga kasuwa, Ibrahim, zan je, insha Allah za mu same shi.
Shikenan, ni bari na wuce kawai, na ta ce ma zan sami yana ne wallahi ce, amma tana ban same shi ba kawai, shikenan na wuce.
In na zo ma gidan ne ya kamata mu je.
Okay, to shikenan, babu matsala.
Na gode.
Yawwa.
Ga wannan yaron ko? Wannan yaron ko? Wannan yaron baya jin magana. Wannan baya jin magana. A'a. Ka gani?
Kaga irin ta. In an ce ka dinga samun haƙuri, ka dinga sassauta, ba ka sassautawa. Eh, malam. Bari in kirawo. Habibu. Habib.
Na mama.
Zo ka dubo babanka.
Baba. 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 Mama, ina maganin sa?
Magungunan ya ƙare.
Subhanallah. Baba. Bari in je in gani mama.
Sannu. Sannu malam.
Assalamu alaikum. In mata ji mana.
Wa alaikum assalam.
Dan Allah, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Ummi.
Suna mai daɗi. Malama Ummi, sunana Ibrahim. Ina son ki.
Kurman so ne ya kama min zuciya ta da sauri ya zanna faɗa wa masoyi komai na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun al'ummar ƙasa Najeriya. Yau kuna tare da Nasiha Film Production Sabo Ibadan tare da sabuwar hanyar su ta tallata muku kasuwancinku a ƙasa baki ɗaya. Kai ba mu tsaya a nan kaɗai ba, ina ma'aurata ko kuma masu son waƙoƙin suna ko kuma na birthday ɗin 'ya'yansu. Haka kuma ba mu bar 'yan siyasa a baya ba domin tallata ɗan siyasa ko kuma waƙoƙi na sarauta. Ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Haka kuma kuna iya ɗaukar ɗan wasan Nasiha Film Production domin nishaɗantar da ku a wajen taron bikinku ko suna. Ga masu buƙatar kayan DJ, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Ina mata da maza masu ƙananan kasuwanci na cikin gida, ku zo Nasiha Film Production domin tallata kasuwancinku. Ina masu sanya bidiyon waƙoƙinsu ko na komedi ko taron biki, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Domin neman ƙarin bayani, ku nema mu a lambar waya kamar haka: 09033191904. Sannan ku sani, Nasiha ta ku ce, mu mata mu ce, sai mun gan ku.
Mu ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, duka mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin ango amarya, ango amarya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.